Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nijeriya, da fatan kowa na lafiya. Yau ma na dawo kuma ina gode ma 'yan Nijar na gida da na ƙasashe daban-daban waɗanda muka ga sun hito sun ba da goyon bayan su ga ƙasa. Mun gani sun hito sun ba da goyon bayan su ga ƙasa, kowa ya gani na Europe, Burkina Faso, a nan Mali ma mun hito jiya, mu ma mun yi bakin ƙoƙarin mu insha Allah. To abin da nake so in faɗi ga 'yan Nijar na gida har yanzu, kuma ku ci gaba da tsarewa. Ku ci gaba da tsarewa, mai son abin ka ya hika dubara. Wai kar ku dan mani cewa wai ko sun manta ko kuma a'a, kada mu sa wannan a rayuwarmu. Mu dai muna kira ga 'yan Nijar kullum mu kwana holke, mu ini holke, mu hana mu idon mu kwana akan ƙasar mu. Wannan shine, mu hana mu idanun mu kwana akan ƙasar mu. Wannan shine abu mai muhimmanci wanda a daidai mu yi. Kamar yadda muka gani 'yan Nijar jiya da shekaran jiya, 'yan Nijar sun hito garuruwa daban-daban na goyon baya ga ƙasarsu, na nuna rashin jin daɗin su ga wannan magana da Union European suka yi akan ƙasar mu. Ina so in faɗa muku wani abu guda, kusan da cewa wai ba wai ta Bazoum suke yi ba, kuma ba wai suna yi ne saboda sun ga an takura mu Bazoum ba. Kowa ya san Bazoum ba takura yake ba. Abin da muke so mu faɗa muku, mu ma masoyan Bazoum ne, amma wallahi billahi ba wanda za ni sawa gaba ga ƙasata. Ƙasata ita ce a gaba ga komi. Wanda za ni faɗa muku, shugabannin nan sun sai da kanu, sun sai da rayukansu saboda ƙasarmu, sun sai da rayukansu saboda mu. To mu ma mu yi ƙoƙari mu gwada musu mu ma muna baya gare su har illa ma sha Allah. Sannan abin da ke son faɗa mu, kar ku manta Venezuela an ɗauke shugaban ƙasa, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, inda demokarasi ta akai, wanda ƙasar su suka taru suka zaɓa. Venezuela an zaka an ɗauke shi, ƙasa an ɗauke ɗan kaza an tai da shi. Da ƙasa an ɗauke ɗan kaza. To ina son faɗa mutane wani abu guda. Venezuela mu mun ba da cewa da hukumomin Venezuela su da haɗin kansu ga ɗaukar shugaban ƙasarsu. Don haka Allah Ubangiji ya tsare mu da irin wannan jamfara sun kai, irin wannan cin amanar suka yi. Allah Ubangiji ya raba mu da shi. Mu muna so rikicin ƙasar mu ya tsaya bakin cikin ƙasar mu, ƴan ƙasar mu wa juna za mu je shi, amma kada mu yarda mu ba da goyon bayan wasu ƙasashe mayya su shigo cikin ƙasar mu da neman wani abu. Kada mu yarda, kada mu taɓa ba ƙasashen waje goyon baya na cewa wai su ne za su zakwa su gyara mu ƙasar mu. Kada mu taɓa yarda da wannan, ba gaskiya ba ne. Wannan abin da muke gaya mu 'yan ƙasa, mu hake mu tsare. Mun gani wallahi Allah Ubangiji yawa malaman Nijar albarka, sun hito sun ba da goyon bayan su 100%. Matasa kun hito kamar da kuka hito kuka ba da goyon bayan ku, kada ku taɓa mantuwa kuma kada ku taɓa kwana, kar ku yi angaje ga zaba tsaron ƙasar ku, kar ku taɓa yarda ku banta. Ku ci gaba da hake ƙasar ku har illa masha Allah, har zuwa bayan lede nan. Kuma ko da lede ta wuce, muna kira ga matasan Nijar, duk wani abin da kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba, ku yi ƙoƙari ku kira hukumomi ku gwada musu. Wannan shine muke kira gare ku. Kamar yadda muka gani wallahi kun hito, tubarakallah, matasa na Nijar da dattizawa da yara da mayya, kowa ya hito ya ba da goyon bayan shi. Kowane ya hito ya nuna goyon bayan ne ga ƙasa. Kuma mun gani a romfai romfai kowane wuri irin abubuwan da kuka, irin gudunmuwar da kuke basuwa. To haka muke so a ci gaba da shi. Ku ci gaba da ba da gudunmuwar ku akan ƙasa. Wallahi billahi a kashe ka akan ƙasa, wallahi jihadi.